In baya cikin biɗa kuma zaka kafirta shi. Yawa, to dai karkare kuma gaba ɗaya 'yan Najeriya dukanmu mu kuma muna ƙarƙashin democracy, saboda haka dukkaninmu arna ne, shi kaɗai ne musulmi yanzu. Allah madaukakin sarki ya sauke mana. Na karatun ba. Abu Haisam ya fito ya kalubalance shi akan cewa ya fito ya gwada takardansa da yake gwada yayi Azhar, sai ya fito da muqarrarat, syllable da ID card. Ai syllable da ID card ba gwada kai makaranta, certificate da aka kawo sosai ana ba mutum a kore shi, kuma kana iya nema baka shiga makarantar ba. Certificate da yanzu na ce ba littafin ka ba ne, ka zo ka ce ku kuka buga. Allah ya sauke, tunda ku kuka buga to ba matsala. In kana so ka tabbatar da naka ne, fito ka zo ka ki da baki. Yawa, ka kawo kuma musawwad da ka rubuta. Wani malami ne ishrafin rubutun? Yawa, ni dai na san ba kai ka ni na san ba kai ka rubuta. Yaron nan muna masa haka ne, muna so wallahi ya fahimta. Yawa, shine saboda haka ba a kafirta musulmi haka kawai. Malaman sunna, duk wanda ya maka laifi kawai ka fito ka ce dan biɗa ne, duk wanda ya ma laifi ka fito ka ce kafiri ne. Wannan rashin hankali ne, dabbanci ne wannan.
ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم
Na'am.
وأولئك هم الضالون.
Na Allah madaukakin sarki yake cewa illal ladina tabu, innal ladina kafaru kai. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle waɗanda suka kafirce ba'da imanihim, bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sa'annan suka ƙara kafirci akan kafirci, lan tuqbala taubatuhum, wayannan Allah madaukakin sarki bai karɓan tubansu. Mutum yana sane yake kafirci, ya ƙara kafirci akan kafirci, Allah ya ce wa ulaika humud dallun, babu shakka wayannan su ne batattu. To a nan wajen ne fa ya kamata mu yi kusa. Ya kamata mu yi kusa malam. Ka san tawagan shugaban yan zaɓe haramun Muhammad bin Muhammad na Suleja, ka san shi kowa arne ne a wajensa. Yawa, sai nake ganin in ba ku manta ba, ina ga 12 ga watan Ramadan ɗin nan, na'am, na akwai kusa da na masa da muka zo kan tafsiri, nake cewa yayi ƙarya akan akwai littafi da ya buga, Tanbihul Gafilina, wai sunan littafin, fi mas'alati takfiri ne ko menene haka sunan littafin da yayi. Nake cewa shi ya san na san shi, Muhammad bin Muhammad, baka da musa wanda zaka iya buga littafi. Buga littafi ba wasa ba ne, buga littafi ba wasa ba ne. Nace ko dai malamin su da yake can wanda yake daura shi akan wannan aqida ta kafirta musulmi ya rubuta littafin ya turo ce daura sunanka akai ka yada, ka ji ɗaya? Yawa. Ko kuma abokansa da ya haɗu da su a Egypt, a Misra, suka yi karatu, suka fara karatu tare, shi bai samu ya shiga cikin jami'an ba, ya ƙare a la ilaha ula'i, ya fito ya zo ya haɗu da Jama'atu Takfir wal Hijra, su suka zauna, akwai masu mustawa a cikinsu ko da akwai Larabawa a ciki sun iya rubutawa suka kawo mishi. Amma ta yaya za ka rubuta littafi ba ka iya jawo aya daidai, ba ka iya karanta hadisi ka fassara daidai, ba ka iya yin larabci na minti 3 daidai? Ta yaya za ka rubuta littafi? Ta ina? Kuma sannan ka ce kana cewa wai na ma ƙarya, amma kuma fa a cikin magananka kake tabbatarwa. Na ce baka buga littafin ba, ka ce ƙarya na maka. Kuma da ya zo buga littafin sai ke cewa akan wannan littafi da muka buga ku da wa? Ni fa ina adiresin ɗinka ne akan cewa baka buga littafin ba, kuma ka ce wai ina kalubalantanka akan wannan littafi da kuka buga, kenan ba kai kaɗai ka buga ba. Kaga magana na ya fito da bakinka kake cewa akan littafin da kuka buga, da dama ba kai kaɗai ka buga ba. Ni na san ai ba za ka iya buga littafi ba. In ka ji namu da me shi shine, in ka ji namu da me shi, in ji Bahaushe. To nasihan da muke maka shine batu akan kafarta musulmi. Mun ma karatu, mun ma nasiha, Allah ya gani. Wallahi tallahi, lokacin da nake yakan fikiran kama mutane da yawa sun zage ni a lokacin.
Wallahi ba irin zagin da ban sha ba, amma ni akwai abin da na hango. Yawa, tunda duk wanda ya san ka maybe hala a Bauchi ya san ka ne bayan na san ka. Ba yanda za a yi ina ganin barna tattare da kai, kuma na ga ka fara jan ɗalibai akan wannan barnan, kuma ja bakin yi shiru, ba zai yiwu ba. Yawa, amma mutane da yawa a lokacin sun ga laifina, sun ga cewa kawai ina faɗa da kai ne akan wani abu wanda yake na daban. Yawa, na gayyace ka muƙabala, na baka dama, ka kasa, matsoraci. Wai ya zo yana ce wai su ba muƙabala, shi babu yanda za a yi muƙabala da shi sai an bashi amsa. Mun baka amsa ai. Matsoraci kawai. Fitowa za ka yi muƙabala da kai in kai ba matsoraci ba ne. Malami na tsoron muƙabala ne? Ai idan kana karantarwa, musamman ka karantarwa na gwagwarmaya, ya kamata kullun ya zamo akan kafanka kake. Kullum kana jira ne, ko daga bacci aka ce to mas'ala kaza ta taso akan kaza kaza, to a shirye nake. In ba ni da in sai na yi bita ne, in ce to ba ni awa 3 ko ba ni awa 5 ko jira gobe mu sa lokaci in yi bitan abin da nake da shi, tunda ba wahayi ake mun ba. Eh mana, gaskiya ne ai. In yi bitan abin da nake da shi, to mu haɗu. Yawa, Allah ya taimaki mai gaskiya. Amma matsoraci, a haka ne da ka jagoranci al'umma din? A haka ne kake so da ka kafa daular musulunci? Ana kafa ta kana tsoron malamai? Malamai muƙabala kana tsoro, kana ce da ka kafa daular musulunci, kana tsoron muƙabala? Allah ya sawake. To fitnatu takfir musiba ce, kafirta musulmi. Yawa, mu abin da muke gaya maka, ka yi ƙoƙari ka kama jikinka. Yawa, abin na tafiya ko yana yi? Na ga kamar ya tsaya. A anya ba yana tafiya ba? Yawa, yana yi na ga. Na'am, ya zai wuce. Fitnatu takfir, kana magana akan batu na abin da ya shafi kafirta musulmi. Karatu kake bukatan kai, an baka shawari ka koma makaranta. Wallahi ka koma makaranta. A magana na tsari na addinin musulunci da karance-karancen da ke cikin musulunci, babu gaggawa a ciki. Haƙuri za ka yi, ka zauna malamai su karantar da kai, ka zauna malamai su karantar da kai. Khataru takfir, haɗarin da ke cikin kafirta musulmi, kawai ka kalli kowa yanzu fa shi dukkaninmu duk kafirai ne mu. Me dalili? Saboda wai ka yadda a Najeriya ana democracy, Tinubu ne yake mulkanka, saboda haka kai arne ne yanzu. Yawa, shi ne sai na ce masa to kana zaune a Suleja, ka ce a kawo maka ayan da a kawo maka inda ya halatta mene mutum ya zauna ƙarƙashin gwamnatin kafirci, ce ga ka. Ah, ai zahiri malam, ba wani kwana, ga kanan kai din a ƙasar kake, gwamnatin da take tafi da ƙasan ta kafirci ne, kuma kana Suleja, ka sha ruwa na Suleja ƙarƙashin water board nasu, ka ɗebi wutar lantarki a ina? A Suleja, ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Ka hau titi na mene? Na gwamnati, na mene? Na gwamnatin kafirci. Yawa, haba malam, ka yi amfani da kuɗi na gwamnatin kafirci kuma ka zo kana tambayan wani ga ka. Ai kai ne number one, ai kai ne number one hujja. Ga kanan ka kafirta kowa, amma kana zaune a ƙarƙashin me? Daular kafirci a Suleja. Tunda daular Suleja tana tafiya ne ƙarƙashin gwamnatin ina? Gwamnatin Niger. Gwamnatin Niger kuma gwamnan Niger yana amfani da constitution na Najeriya. Yawa, za a cire grant na Suleja kuma ko kaki ko kaso sai ta shafe ka. Haka ne? Za a ba su nasu, ko kaki ko taso ko kaso sai ta shafe ka. Kai ma kana rayuwa ƙarƙashin gwamnatin kafirci. Ai kai ne evidence mu na farko, hujjar mu na farko kai ne. Me dai ana ka tattara, nemi kasan da ake shari'ar musulunci. Kai bai kamata ce kana Najeriya ba yanzu. Haka ne usas? In dai da gaske kake yi bai halatta a zauna ƙarƙashin gwamnatin kafirci ba, to nemi kasan da ake mulki na musulunci ka tafi. Idan kuma kana ganin lalura ta zaunar da kai, to wannan lalura ta zaunar kai shi ta zaunar da mu yanzu. Haka ne malam? Yawa, to matsalansa shine akwai motsi a kayinsa. Ya bai da lafiya wannan yaron, ba lafiyayye ba ne. Shine akwai motsi a kayinsa. Yaya kake ganin akwai wata ka'ida, kai waye kai a cikin musulunci? Wannan ka'idan wanda zaka ebi al'umman musulmi kamar da su kafirai, kai kaɗai ka zama musulmi. Eh, Bi a hankali. Muna ma nasiha, muna jawo hankalinka, ka ji tsoron Allah. Ina daɗa maimaita maka, ka ji tsoron Allah. Suleja tana tsakiyan kusan arewacin Najeriya ne, tsakaninta da Abuja ba nisa. Abuja kawai ta rage mana a arewa. Muhammad bin Muhammad, muna da haƙƙi a matsayinmu na musulmai, ka ji tsoron Allah. Kada wawaye su yi amfani da kai a tada fitina sanadinka a wargaza mana arewa. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan da'awan ka ajiye ta, ka kama da'awar da za ta fishe ka. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Amma wannan fitinan da kake neman ka kunna ta, wallahi tallahi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Barin karanta ma ka ji littafin ka na Tambihul Gafilina din. Kai duk wanda baya kafirta musulmi to ba malami ba ne a wajenka. Allah ya sawake. Kaga wannan littafin At-Tabsir bi Qawaid at-Takfir, hujja mabayyani wanda zaka gani ka haska gabanka da fitila mai haske wajen ka'idan ya ake a kafirta musulmi. Kuma hakkin kafirta musulmi yanzu a hannunka yake. Bari ka jin gaya ma magana malamai. Kai baka kai kafirta wani ba, dan baka da ilimin da zaka kafirta wani, kai baka kai ba. Bari ka ji ka'idan wannan littafin. Littafi ne da malamai suka haɗu a kansa, kuma akwai bayani Hay'at Kibarul Ulama na Saudiya da maganganu na Sheikhul Allama Abdulaziz Abdullah bin Baz. A cikin a shafi na 30 ya ce khataru takfiri, hadari da yake cikin kafirta musulmi, wa fitnatuhu, da fitinarsa, iza dakhalahu ghairu ahlihi, idan waɗanda ba ahalin ilimi ba suka shiga, yanda yake shi. Qala al-allama Ibnu Abil Izzi al-Hanafi fi sharhi Dahawiyya, yana faɗa ya ce wa alam, ka sani, rahimakallah, Allah ya maka rahama, wa iyana da mu, anna babat takfiri, kai na Suleja kaji, anna babat takfiri, lalle ƙofa na kafirta musulmi, wa adamu takfiri, da rashin wato ainihin kafirta shi, babun azumatil fitina, babi ce wacce take mai girma, kuma babi ne da take iya kawo fitina, wal mihna, da kuma bala'i, fihi, a cikinsa, wa kasura fihi liftiraq, a cikinsa ya haifar da saɓani iri-iri daban-daban, wa tashattatat fihi al-ahwa, abubuwa na son zuciya sun rarrabu a ciki, wal ara, da kuma ganganu na malamai, wa ta'aradat fihi dalailuha, dalilansu sun zo a rarrabe, wanda malamai wasu dalilan sun ci karo da juna. Yace saboda haka fannasu fihi, mutane akan batu na kafirta musulmi, fi jinsi takfiri ahli al-maqalat wal aqaid al-fasida, wajen kafirta musulmi akan waɗanda sukan yi maganganu na banza da kuma waɗanda suke ɗauke da aqidu lalatattu, al-mukhalafatu lil haqqi, wacce ta saba wa gaskiya, alladhi ba'atha Allahu bihi rasulahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi da shi, fi nafsi al-amr, akan al'amari, aw al-mukhalafa li zalika, ko kuma saba wa haka, fi itiqadihim, a cikin abin da suka kudurta. Yace ala tarfaini, mutane sun kaso biyu ne. Akwai wato ainihin akwai wasdun, wanda suka zauna yan tsaka tsakiya, fi min jinsil ikhtilafati fi takfiri ahli al-kaba'ir al-amaliyya, wajen kafirta waɗanda suka yi mummunan kabira wanda yake babba. Yace qala al-imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu na faɗa a cikin al-Mufhim fi sharhi Sahihi Muslim, ya ce babul kufuri, babi da ke magana akan kafirci, babun khatirun, babi ne mai hadari, aqdama alaihi kasiru minan nas, mutane da yawa sun gabata akan wannan, fasaqatu, wasu suka faɗi akan sa, wa tawaqqafa fihi al-fuhulu, wasu kuma suka tsaya tsam suka yi tunani, fasalimu, sai suka wato ainihin samu aminci da kuma kwanciyar hankali. Wala na'dilu bis salamati shay, ya ce wallahi tallahi babu inda za a yi mu samu salama akan wannan al'amari, dole sai mun tsaya mun tsaye da hankalin mu tsam mun nutsu. Yace wa ma ajmala kalam samahat al-allama al-sheikh Abdul Aziz bin Baz Abdullah Ali Sheikh nafa Allahu bihi fi awail sharhihi, a sharhin littafin sa na Nawaqidul Islam, lamma kala, lokacin da ya ce wal ya'lamul muslim, ya ce ya kamata musulmi ya sani, annal kalama ala nawaqidil islam, lalle magana akan warware musuluncin mutum, kace kafiri ne, wal kalamu ala ma yusabbibul kufur, da kuma yin magana akan abin da ke sabbaba kufurci, kafirci, wadalal, da bata, Min al-umuri al-azima al-muhimma, yana cikin al'amari mai girma wanda yake da girman gaske, allati yanbaghi an yusara fiha ala wifqi ma jaa fil kitabi was sunna, wanda ya kamata duk wanda zai tafi akan sa ya tsaya yayi tunani, ya tafi akan abin da ya dace da Qur'ani da hadisi. Yace kaji, kaji ku ɗaliban na Suleja, ɗaliban jagoran zaɓe haramun, ku ji. Yace wa alla yakuna al-kalam fi takfiri mutlaqan min al-ahwa'i wa shahawat. Yace ya kamata kada magana akan kafirci ya zamo a sake yake bisa sha'awanka da son zuciyanka. Fa inna dhalika khataruhu azimun, dan hadarin wannan na da girma. Fa innal muslim, domin musulmi, la yanbaghi takfiruhu, baya halatta ka kafirta shaka kawai, wal hukmu alaihi bil kufri, ka masa hukunci da cewa shi kafiri ne, illa ba'da qiyami mujabin shar'iyyin dalla alaihi kitabullahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai an samu abin da ya zo na aya da hadisi ingantacce da ke magana akan wannan. Wa illa, ya ce idan ba haka ba, fa inna tahaddusa fi takfirin nas, yin magana akan haka kawai, ka kalli mutane ana mulkansu da demokradi ka ce duk kafurai ne, wa takfiru fulan, ko ka ce malam wane kafiri ne, malam wane zindiki ne, wa fulan, wal hukumu ala haza, da hukunci akan wannan, bi annahu kafirun, akan cewa wane kafiri ne, wa bi annahu fasiqun, ko wane fasiki ne, bi mujarradil hawa, kawai saboda son zuciyanka, dan bai bi irin tsarin da maganar da kai kake bi ba, wa ma tumlihi an-nufus, da abin da zuciyarka take karkata zuwa kai. Yace fa inna zalika min al-umuri al-muharrama, wannan yana cikin abubuwan da aka haramta a musulunci. Kaji, wallahu ta'ala yaqul, Allah madaukakin sarki na faɗa fi kitabihi al-aziz, ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk wanda ya zo muku da labari, ku tsaya ku tantance tukunna. Ka ce duk wanda yake ƙarƙashin wannan mulkin kafiri ne. Mu muka ce maka mun yi itikadi da cewa wannan constitution tafi mene, tafi Qur'anin mu? Wallahi duk ƙauyancin ba kauye a Najeriya babu wanda zai faɗa maka wannan magana. Kai, na gaya masa ma, na ce masa Kristocin Najeriya ma ba su yadda constitution tafi Bible ɗinsu ba, ballantana mu musulmai. Kuma waye ya ce maka a cikin 'yan Najeriya, a cikin mu da ake mulka bisa laluran da muke zaune a kanta, muka ce maka mu wannan constitution ɗin shi ya fi cancanta jagorance mu akan Qur'ani? To shi yasa yaron nan akwai motsi a kayinsa. Yawa, sai ya ce fal wajibu alal muslimi, wajibi akan musulmi, Allah yutlaq ismul kufri, ba a baka umarni ka sake kalman kafirci, wasmul fiski, da kalman fasikanci ba, ala ahadin, akan mutum ɗaya ba tak, illa bi adami wudu, illa ba'da ma yuwaddahu lahu dalil, sai an yi bayani da dalili a fili, min kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Qur'ani da hadisi. Fa inna amra takfir, domin al'amarin kafirtawa, wa tafsiki, da fasikantawa, kad zallat fihi aqdamun, mutane da yawa sun samu zamiya akai, wa dallat fihi afhamun, mutane da yawa sun bata wajen fahimtansa. Yace fa inna min ibadillahi man kaffaru almuslimina bi adna zambin, daga cikin mutane akwai wanda suka kafirta musulmi da wani dan ƙaramin zunubi, wa bi adna wato ainihin khata'in, da kuma ƙaramin kuskure, fa dallu wa adallu an sawa'i sabil, suka je suka bata, su ma suka batar. Kaji shi kenan, irinsa ya bata ya batar. Yawa, yara ƙanana 'yan shekara 25, 23, 24 su ne a jikinsa. Yawa, ka bata ka batar. Allah ya sawaki. Ya ci gaba da cewa, ya ce at-takfiru amrun khatirun, ya ce kafirta musulmi lamari ne mai hatsari. Yajibu alal muslimina adamul khawdi fihi, ya kamata musulmai su daina kutsawa cikin sa kai tsaye, wa tarkuhu li ahli ilmi ar-rasikhin, a bar shi wa malamai tabbatattu wanda ilimin su ya tsaya da kafansa. Kai kuma ka san ilimin ka bai tsaya da kafansa ba, wala kai ma ka sani. Ka ji wannan? Ka ji wannan, malam? Saboda haka al'amarin kafirta musulmai a Najeriya don ana mulkansu da democracy ba lamari ne wanda kai da ka kafirta su ba. Kai baka kai ba. Aya baka jawowa daidai, hadisi baka jawowa daidai, larabci ba za ka jawo daidai ba. Da ufa talib wal matlub kenan. Malam, ba laifi ba ne dan kayi kuskure. Mu ma muna kurakurai, malaman mu ma suna kurakurai, musamman littattafai da aka rubuta ba da yaran mu ba, zuwa muka yi muka je muka koyi yaran. Amma a lokacin da ya kasance ba za ka iya karantawa daidai ba, wannan ba kuskure ba ne, kawai ba kai karatu ba ne. A mu ba ma yin kuskure ne? Muna yin kuskure mun zo karatun. Yawa, saboda ba yaranka ba ne ba. Kuma li kulli jawadin kabwa wa li kulli sayfin nabwa.
In ji Larabawa. Ba yadda za ka bugi ƙirji ka ce duk abin da zaka karanta kai daidai ne, kana kalubalantan kowa. A'a, ba zai yi ba wannan. Wannan kuma ka shigar da wani abin da yake na daban. Zan iya kuskure a cikin karatuna, zai iya kuskure a cikin karatunsa, amma ya zo ba kuskure ba, abun baya karantawa daidai kwata-kwata, karatun baya tafiya daidai, a to wannan kuma karatu ne bai yi ba. Kuma a yi gyara ya ki ɗauka, kuma ya gwada muku shi ya kai. To ka ji, dan Allah, matasa na Najeriya da sauran al'ummar Najeriya, ku yi hukunci tsakaninmu da shi. Ga abin da malamai suka faɗa a cikin wannan littafin, suka ce at-takfiru amrun khatirun, kafurta musulmi lamari ne wanda yake mai hatsari, a shafi na 32. Yajibu alal muslimina, ya zama wajibi akan musulmai, adamul khawdi fihi, su daina kutsawa cikin sa, wa tarkuhu li ahli ilmi, a bashi wa ma'abuta ilimi, arrasikhina, wanda suke tabbatattu akan ilimi. Dan Allah in tambaye ku, dan Allah, dan Allah ku yi hukunci, dan Allah, Muhammad bin Muhammad iliminsa ya zauna da kafansa? Ya zauna a rama? Cikin malaman da muke da su, ka ɗauko Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske cikin kabarinsa, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai. Ka ɗauki Muhammad bin Muhammad ka sa shi a mizanin Albani. A'a, a'a, ai suna ce malami ne, ina yi da ɗalibansa ne da sauran gama garin mutane da suka rudu da shi. Malami ne shi? Wallahi mu mun yadda Albani Zaria kafin ya rasu da bayan mutuwarsa, wallahi kafansa ya tsaya kan ilimi. Haka ne, malam? To ka sa Muhammad bin Muhammad. Ai su suna hada shi ne. Ka san lokacin da ta yi zafi tsakaninmu da shi wata 2 baya, cewa suke yi ai da'awansa irin na Albani ne, haka suke faɗa. Ka san har wasu matasa sun rudu da shi a Zaria, malam? Akwai yaro, silsilan karatun da ne guda 5 din da wani yaro ya kira ni, sai da bayan mun gama, dakta ya zo ya yi wannan huduban da ya akan sa ɗin nan, wallahi tukuna yaro ya kira ni yake ce, wallahi malam, Allah ya saka da alkhairi, wallahi tallahi ni ma ina cikin mutanen da aka ja. Wallahi ya rudu da shi, kuma da yana bin karantarwar Albani ne. Kai in ba rashin hankali ba, in ba kwakwalwanka ya samu matsala ba, yaya za ka yi ka ɗauko wannan yaron da da'awarsa ka haɗa da Albani, in ba rashin hankali ba? Albani ɗan boko ne, ɗan siyasa ne, kafin ya rasu ɗan jam'iyyar PDP ne, har jam'iyya yana da ita. Ya za ka yi ka haɗa shi da wannan mahaukacin? Haba da Allah, malam. So saboda haka ya kamata ku san me kuke yi, ya kamata ku san me kuke yi. Kaga ba zai jijjigu ba? To ka ɗauko shi ka haɗa shi da Sheikh Jafar, da'awar iri ɗaya ne. Ɗalibin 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 Sheikh Jafar ma bai wuce ya koya masa alif an baki ba yanzu haka. Alifin ba'un, daga huruf zai fara. Daga huruf ya kamata ya fara.
Yana musu ya je wajen ɗaliban, ya je ya ji su.
Yawa, ka ji wannan? Na ba shi shawari, na ce masa tsakaninka da Gwagwalada ba nisa, ga Shekul Islamin Najeriya yana nan a wajen.
Ɗaki kenan.
Sheikh Abdulrazak ya yi haifan. Ka tafi, mutane suna zuwa karatu, ka je ka faɗi kukanka, ni ne wane wane da aka yi ta matsala ɗin nan akan cewa ban fa gama fahimtar addini ba, amma ina so zan dinga ɗaukan karatu, wallahi zai taimaka maka. Ka zo ka sha ilimi, a koyar da kai. Shi yasa muka ba da profeson Abuja, muka ba shi shawari, muka ce baka san hadisi ba, ga ka ga Shekul Islam, matsa kusa da Gwagwalada, tsakaninka da Abuja ba nisa. Ba ma ka zo ka daina ƙarya wa mutane cewa hadisi mutawatir ba aiki da shi. Yawa, ka je ka karanci language ɗinka kawai, ka zo ka kana magana akan hadisi. To shine. To saboda haka ka bi a hankali. Yawa, haka ne malam, ka bi a hankali, kai ba kowa ba ne. Yawa, social media, karatun social media ya ɗaga ka, mannuwanka da malamai mutanen kirki ya sa ka tashi karatun baka yi ba. Yawa, ba laifi ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga shuhuranka, ya ɗaga ka. Allah shi yake ɗaga wanda ya so a lokacin da ya so. To amma jarrabawa ne, ko kana da ilimin ko baka da shi, Allah zai iya jarabtanka. Saboda shi Allah wa nabalukum bishar wal khairi fitna wa ilaina turja'un. To amma abin da nake faɗa ko da yaushe shine, idan baka san kadara nafsika ba, baka san kanka ba. Ai balin lisanu ala nafsi basira, shi yanzu ya san kansa, ai ya sani.
To ka san kadar nafsika, ka san inda ya kamata ka tsaya, amma kake ɗaukan kanka kana kai kanka inda Allah bai kai ka ba, to akwai matsala. Saboda haka shawari na gare ka, ka koma gaban malamai. Ka koma gaban malamai. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan, bari mu karkare da maganar sa, ya ce wa khulasatul qawli, ya ce gaba ɗaya summary na wannan maganar shine ma qalahu fadilatu Sheikh Salih Al-Fawzan nafa Allahu bihi fi risalati, ya ce zahiratu tabdi'i, ya ce abin da ya bayyana na bid'antar da kowa. Ka san shi ya ce cewa ma gashi nan da suna su Balalau yan bid'a ne. Ka san bai da hankali.
A babu gaskiya.
Yawa. Baya iya tantance mutum yayi aikin, mutum yayi kuskure ya samu zamiya da mutum ya zama dan bid'a. Shi fa a tafiyarsa babu al'uzur bil jahal. Babu. Ba uzuri, ba uzuri. Kawai kana yi kawai dan bid'a ne kai. Waye ce maka ana tabdi'in mutum? Kawai dan ya samu zamiya akan wani abu. Me dalili? Su yan bid'a ne. Kuma masallatayyan izala ma tamkar suke da coci da yake bai da hankali. Wannan rashin hankali ne ai malam.
A ya samu matsala malam.
Yawa. Saboda haka abin nan shi a wajen shi shugaba Balalau dan bid'a ne, shi a wajensa su Sheikh Kabir Gombe yan bid'a ne da yake bai da hankali, mahaukaci. Mahaukaci mana malam, in ba mahaukaci ba zai wannan aikin. Yawa, saboda haka a wajensa, yawa, a wajensa abin nan Professor Isa Ali Pantami dan bid'a ne da yake bai da kai.
Wani na ruwa.
Yawa. A wajensa kaga dai akwai saɓani tsakaninmu da su Sheikh Baffa Hotoro. To a wajensa Baffa Hotoro arni ne yanzu haka.
Gaba ɗaya ba shi ya cire. Jacob kenan.
Ka ji mahaukaci. Yawa. Shine. Don ba mahaukaci ba malam, haka kawai duk wanda ka samu saɓani da shi to da ka mai da shi dan bid'a. In bai fita, in baya cikin bid'a kuma da ka kafirta shi. Yawa. To dai karkare kuma gaba ɗaya yan Najeriya dukanmu mu kuma muna ƙarƙashin democracy, saboda haka dukkaninmu arna ne, shi kadai ne musulmi yanzu.
Ala, akwai wata ƙa'ida wanda bai
Allah madaukakin sarki ya sauke mana. Na'am.
Ƙa'ida wanda bai santa ba gaskiya, na tunanin bai sanin ba ne.
Eh.
Al-hukmu ala al-fi'li laysa hukman ala al-fa'ili.
Alal fa'ili.
Gaskiya bai san wannan ƙa'ida.
A bai sani to ai bai karatun ba malam. Bai karatun ba. Abu Haisam ya fito ya kalubalance shi akan cewa ya fito ya gwada takaddansa da yake gwada yayi azhar, sai ya fito da muqarrarat, syllable da ID card. Ai syllable da ID card ba gwada kai makaranta, certificate da aka kawo.
Zahiri kenan.
Akan iya ba mutum a kore shi.
Sosai ana ba mutum a kore shi, kuma kana iya nema baka shiga makarantan ba.
Gaskiya bai san ƙa'ida.
Certificate da aka kawo. Kamar yadda yanzu na ce ba littafin ka ba ne, ka zo ka ce ku kuka buga. Allah ya sauke. Tunda ku kuka buga to ba matsala. In kana so ka tabbatar da naka ne, fito ka zo ka karanta shi baki da baki. Yawa, ka kawo kuma musawwad da ka rubuta. Wani malami ne ishrafin rubutun? Yawa, ni dai na san ba kai ka ni na san ba kai ka rubuta ba. A mafi zato mafi girma da nake yi shine ba kai ka rubuta wannan littafin ba. Kuma ka ce wanda kuka rubuta. Kaga in ka ji abu namu ba me na ba?
Da me shi?
Da me shi? Allah ya samu wanye lafiya. Wallahi yaron nan muna masa haka ne, muna so wallahi ya fahimta.
Haka ne manufar kenan.
Yawa. Shine. Saboda haka ba a kafirta musulmi haka kawai. Malaman sunna, duk wanda ya maka laifi kawai ka fito ka ce dan bid'a ne, duk wanda ya ma laifi ka fito ka ce kafiri ne. Wannan rashin hankali ne, dabbanci ne wannan. Yawa.